Tafiya da gwani mai daɗi. Duk inda ka ga dattijo na jagoranci, to za ka ga haske da nasara ta samu. Domin shi dattijon arziki baya taɓa bari a yi ja'in ja. Domin ja'in ja shi ke sa ƙwarya ta fashi. Magana gaskiya, an samu nasarar gudanar da dukkanin zaɓuɓɓuka na shugabannin jam'iyya na mazaɓu da na ƙananan hukumomi, salon kuma alon, ta hanyar sulhu da kuma sasantawa, ba faɗa kuma ba ƙorafi.
Ai yanzu jam'iyyar APC ta jihar Sokoto ta sake zama tsintsiya maɗaurinki guda. Allah ya sa ko zaɓuɓɓukan da za a yi na tsayar da waɗanda za su yi wa jam'iyya takara a matakai daban-daban na shekarar 2023, Allah sa a yi shi haka ta hanyar sasantawa da kuma sulhu.
Mu yanzu 'yan jam'iyyar APC kanmu ya haɗu waje ɗaya kamar tim ɗin ƙwallon ƙafa. Shugaban jam'iyya na jiha, Alhaji Isa Sadiq Achida, shine coach, shi kuma jagoran siyasar jihar Sokoto shine team manager namu. Saboda haka abun da ya rage yanzu a zaɓa mana kaftin da mataimakinsa.
Gaskiya ni abin da ya burge ni shine shugaban tawagar da jam'iyya ta turo na ƙasa don ya shaidi zaɓen, ya ce ya gamsu da zaɓen da aka yi.
Mustapha Madawaki, financial secretary. Akwai mai buƙatar kujerar financial secretary wurin ga? Babu mai buƙata? Ku amince da shi ya bashi? Ku amince da shi? Sai ga gefe guda. Ina Mustapha Shehu? Financial secretary ka bida, ina shike?
Mustapha Shehu.
Yana wurin ga? Ina yake? To jama'a, ga Mustapha Shehu ne buƙatar mukamin Assistant Financial Secretary. Akwai mai buƙatar wannan mukamin cikin wurin ga?
Babu.
Babu shi? To ku amince da wannan mukamin ya bashi?
Mu amince.
Ku amince? Sai ga ku da ka ci ku san da ku. Don mu an san. To ja gefe guda.
A matsayina na shugaban kwamiti da aka turo daga National Headquarters na APC daga Abuja, ni sunana Suleiman Abubakar Iyan Akko, daga Gombe nake. 'Yan kwamiti ɗin uku da aka turo mu nan Sokoto mutum bakwai ne. Akwai daga cikinsu akwai Alhaji Zubairu Lawai, mutumin Katsina. Akwai Mr. Miko Bernard daga Rivers, wato Port kenan. Akwai Mr. Efi Engineer, shi kuma daga Bayelsa yake, shi ne sakatare. Akwai Alhaji Suleiman Umar Aliyu daga Adamawa. Akwai Chief Mazi Nwankwo daga Enugu. Akwai Barista Tanimu daga Kaduna State. Mu dai mu ne members na wannan kwamiti. Na zo nan ne, na ga abin da yake faruwa, an gama taro, an gama zaɓe, an yi komai lafiya, lafiya, lafiya. Saboda haka abin da na gani a nan, babu mutum guda ɗaya wanda ya fito ya ce shi bai goyi bayan abin da aka yi. Babu. Haka ne? Haka ne? Duk kun amince da abin da aka yi? Ni ma na amince. Saboda haka report ɗin da zan kai Abuja shine mun gani, mun ga abin da aka yi, mun tabbatar da an yi shi lafiya lafiya cikin lumana, ba wani abu na tashin hankali, babu kuma wani wanda ya ce bai amince.
Allah ya taimaki mai girma ciyama, na ga har yanzu ba ka ɗebe tak nan ga na aiki ba.
To ai ka san mu kullum cikin wa jam'iyya aiki muke.
Amma gaskiya ranka ya daɗe, na ji mutane na faɗar cewa zaɓuɓɓukan ga da anka gudanar ya sa APC ta ɗinki kamar tim ɗin ƙwallo. Kuma gaskiya ciyaman, haka abin yake, domin idan an tuna da wannan tim ɗin ne jam'iyyar APC a jihar Sokoto ta samu nasarar lashe mafi yawan kujeru na 'yan majalisar Dokoki na jiha a zaɓen 2019, kuma mu muka lashe kujeru 9 daga cikin 11 na 'yan majalisar wakilai. Haka kuma chairman, duk kujeru na 'yan majalisar dattijai na Sokoto APC ta lashe su kaf. Allah ya taimake ka kai hatta ma zaɓen final mu muka samu nasara.
Tunda Allah ya ba mu shugabanni masu hangen nesa da kuma magana da baki guda, to duk zaɓuɓɓukan da APC za ta yi a shekara ta 2023, da yardar Allah APC za ta samu nasara. Hakika shugabanninmu sun ji ƙorafi na 'ya'yan jam'iyya masu son a yi sulhu da kuma sasantawa. Ina tabbata ma cewa a shirye muke mu amince da duk ɗan takarar da suka zaɓan muna ta hanyar sulhu. Kuma ai duniya ta shaidi cewa zaɓen final APC ne ta lashe, amma lafari da match commissioner su suka hana muna winning.